Masu kallon mu a tashar mu ta talabijin ta Equity TV da ke yada shirye-shiryen ta kan tauraron StarTimes a kan mita 133. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma muna muku barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shirin namu na Siyasar Mu a Yau. Shirin Siyasar Mu a Yau, kamar yadda kuka sani, shiri ne da kan duba al'amuran da suka kimanci siyasa, kama daga matakin jiha, kama da matakin ƙaramin hukuma, jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A cikin shirin kuma mukan gayyato 'yan siyasa ne da masu fashin baki akan siyasa a fannin daban-daban domin su warware mana abubuwan da suka shige mana duhu. Ranar 12 ga watan Yuni na kowace shekara rana ce da gwamnatin Najeriya ke warewa domin murnar ranar dimokuraɗiyya. Muhimmancin wannan rana ne muka ga bari mu dubi ita wannan ranar. Shin ya ta zuwa 'yan Najeriya a wannan shekara? Domin tattauna muhimmin wannan maudu'i, kamar yadda aka sani, sunana Abdulrahman Abdulrahman, jagoran wannan shiri. Kuma domin tattauna muhimmin wannan maudu'i, yanzu haka muna tare da shugaban masu tu'ammali da demokradiyya, ɗan jarida kuma mai shaida a al'amuran yau da kullum. Babban bakon namu ba bako ba ne a wannan shirin, shine Malam Shehu Isa S Kudu. Ranka ya daɗe, muna maka barka da haka.
Assalamu alaikum masu saurare mu.
A kafin mu shiga tattaunawa, bari mu ji ra'ayoyin al'umma da suka yi a wannan ranar. Shin mecece muhimmancin wannan ranar gare su, ya ta zo musu a wannan shekara? Kafin mu shiga tattaunawa tare da bakon, bari mu ji ra'ayin al'umma.
Da farko suna Hamza Galadima, Birnin Kebbi, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka na jihar Kebbi. Wannan rana ta zo ma 'yan Najeriya cikin jimame cewa ya kamata tun da an ce za a tuna da 'yan mazan jiya, to ya kamata a yi koyi da irin halayensu. To an samu ci gaba, amma ba ci gaban da ya kamata a samu ba, saboda ci gaban da an ka samu gaskiya, da farkon dimokuraɗiyya za ka tarar da mutane ana ba su dama suna zaɓa waɗanda suke so, kuma suna faɗa ra'ayinsu a koda yaushe. So amma yanzu abin ya sauya. Yanzu ana faɗin dimokuraɗiyya ce, amma ba a bari talakawa su zaɓi 'yan siyasa waɗanda suke buƙata. Za ka tarar da su shugabannin suke zuwa su samu 'yan siyasa waɗanda suka so, su jawo waɗanda za su zaɓa su, ma'ana delegate kenan, waɗanda suka buƙata su kai su su aje su ci ga waɗanda muka buƙata a zaɓa mu, da kuma haka nan za a yi ko talaka na so ko bai so. So kaga gaskiya wannan ba dimokuraɗiyya ba ce. Kuma talakawa abin da ya kamata gare su, idan 'yan siyasa sun fito, kada su dubi wani na da kuɗi ko wani nauna ko kuma wani na jam'iyyar mu, su tsaya su dubi cancanta. Duk wanda ya cancanta su tsaya su tsayin daka su zaɓe shi, su ji mai kuri'a, sannan su tsaya su faka kuri'unsu. Domin gaskiya za ka tarar da talaka ko da ya zaɓi wanda yake so, idan aka je wajen ƙidaya kuri'u ko faɗin sakamakon zaɓe, za ka ga shugabanni sun ba da damar sun ce ga irin wanda suka buƙata. Za ka iya tarar da wanda talakawa suka zaɓa shi ya ci zaɓe, shi adda kuri'u mafi yawa, amma idan aka je faɗin sakamako sai a juya kuri'un nan nashi a ba wanda su shugabanni ko kuma in ce gwamnati wanda ta kaso a ba shi waɗannan kuri'un. Kai kuma da talakawa ka so, kai da kuri'u masu yawa, sai a juya a ba kuri'u waɗanda ba su da yawa. So gaskiya wannan abin shi a babban ƙalubalen da muke fuskanta a dimokuraɗiyyar Najeriya.
Sunana Aliyu Bandado Argungu. To alhamdulillahi, da farko abin da zan ce maka, duk ɗan Najeriya mai kishin Najeriya mai son ya ga Najeriya ta ci gaba a wannan lokacin da na ranar demokuraɗiyya da muke ciki a halin yanzu, duk ɗan Najeriya mai son ya ga ci gaban Najeriya yana cikin jin daɗi da farin ciki bisa ga canje-canjen da aka samu da ci gaban demokuraɗiyya. To a baya abin da nake son ka fahimta, da wayannan matsalolin da aka samu ba Najeriya kaɗai ce ke fuskantar su ba. Alhaƙiƙanin gaskiya sun ma zo muna da sauƙi kasancewa muna cikin gwamnati demokuraɗiyya wadda ta ba da damar cewa za a yi tuntuɓa kuma kowa zai iya faɗar ra'ayin shi. Wannan ya sa tarnaƙin da aka samu na wannan insecurity ɗin da kuma tattalin arziki, abin ya zo da sauƙi. Domin ina baka tabbacin cewa da gwamnatin ba ta farar hula ba ce, muna tsammanin cewa abun zai wuce haka. Amma alhamdulillah, da yake gwamnati ce ta demokuraɗiyya.
Kowa na da damar da zai ba da shawara kuma a ɗauke ta aiki da ita, tun daga majalisu har shugabanni da kuma malamai, kowa na faɗa abun da ya kamata. A cikin haka nan gwargwado ana ɗaukar wasu shawarwari ana aiki da su, wanda shi yasa yanayin da ake gani na rashin tsaro da tattalin arziki abun ya zo da sauƙi. So misali yanzu an kaddiba ɗan ƙaramin misalin da zan baka a Najeriya, samun wannan demokradiyyar, in ka diba yanzu yanayi misali na zirga-zirga, irin an samu layin dogo wanda duk manyan birane na kasuwanci an haɗa su, wannan ya kawo sauƙi. Kuma idan ka diba yanzu kamfuna, jihohin da babu kamfuna, misali yanzu idan ka ɗauki jihar Kebbi inda muke, a inda aka fito ba mu da kamfani ko ɗaya, amma yanzu misalin zan baka kamfunan da ke gare mu a jihar Kebbi ba su lisahuwa, daga manya har ƙanana. Akwai irin su WACOT, wanda sanadiyar wannan gwamnatin ta shugaba Muhammadu Buhari da gwamna Abubakar Atiku Bagudu aka same su. A samu kamfanin WACOT wanda yake yana cikin manyan kamfuna da ke shasa shinkafa, wanda ke fitar da shinkafa kuma at world standard, a matsayin mataki na ƙarshe na fitar da shinkafa mai kyau. Idan ka diba kamfani mafi girma a Afirka na tumatir, wato Gino, masu yin tumatir Gino wanda ake kira GB Food, mun same shi a Kebbi. Ga ƙanana, ga matsakaitan kamfanin shinkafa na irin su Lolo, irin su Labana da sauransu, sannan da ƙananan masana'antu, wanda duk in ka diba wannan sun samu ne sanadiyar samun demokuraɗiyya. Aka ga cewa ya za a yi a samu wayannan cigaban, kuma alhamdulillah an samu cigaban da ake buƙata, musamman mu a nan jihar Kebbi ta gehen samun ma kamfuna wanda yake sun yi sanadiyar an samu aikin yi ga matasanmu.
Sunana Injiniya Adamu Attahiru, shugaban Northwest APC Social Media Forum na jihar Kebbi kuma na Arewa maso yamma. To, in an ka ce ranar demokuraɗiyya tana da bambanci da 'yan mazan jiya, mazan jiya sojoji kenan, amma dai ranar demokuraɗiyya wato ranar tunawa da siyasa da kuma 'yan siyasa. Gaskiya ranar demokuraɗiyya ta taho daidai kakar siyasa ta bana, saboda da PDP da APC su ne manyan jam'iyyu a Najeriya, kuma a wannan lokacin ne cikin lokacin wannan ranar demokuraɗiyya suka yi zaɓen hidda gwani na shugabancin ƙasa. To abin da ake nufi demokuraɗiyya shine siyasa ko kuma zaɓen abin da ya cancanta ko kuma wanda ya yi yawa rinjaye, wanda ya rinjaye a zaɓe shi saboda cancanta. Wannan shine siyasa kuma shine demokuraɗiyya. A ƙwarai da gaske, ƙwarai. Saboda da abin da ake ɗauka da wanda ya iya magudi shi ka zama shugaba ko kuma shi ka rinjaya. Amma yanzu duk wanda ka ganin da magudi zai ci, to ya mamance da shugabanci ko kuma a zaɓe shi. Bayan shi kuma akwai zaka ga ɗan PDP da ɗan APC suna zaune majalisa guda ko suna zaune wuri guda. Amma da idan an ka ce ba fatin ku guda ba, to mahi yawanci ko ga maciji ba a yi, da 'yan uwan ɗan PDP da ɗan uwan APC ba su ga maciji, da ɗan APC da ɗan PDP ba a ga maciji. Hasali ma har kashe-kashe ana yi, ana raba aure. Amma yanzu duk wannan ya kau, saboda mun gani da Tinubu da Atiku duk 'yan takarkari ne na shugabancin ƙasa a jam'iyyu mabambanta, amma sun gamu sun rungumi juna. Saboda haka kai mabi kai ka san cewa tunda shugabanninka sun rungumi juna, to kai ma ka ba kanka lahiya. To wannan gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne.
To demokuraɗiyya dai an ta yi ana nasara, amma wagga ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba a yi nasara ba. Saboda talaka shi ya yi ruwa da tsaki domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama bisa ga manuhohi masu kyau da tsammani mai kyau. To ko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hau, indomin na 'yan makaranta ₦50 yake, yau ₦270 yake. Takin zamani 4,000 yake, yau 28 yake. To wane sauƙi, wane demokuraɗiyya ake ciki? Munan Kebbi babu wani ci gaba. Sannan har shugaban ƙasa da kai ne ya shigo ya muna alƙawarin layin dogo, ina abin? Faɗa mini kamfani guda wanda gwamnatin jiha ta gina a jihar Kebbi ko gwamnatin tarayya ta gina a jihar Kebbi. Saboda mu ba mu da ci gaba da mun ka samu jihar Kebbi. Demokuraɗiyya wannan ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bala'i ta kawo talaka Ba sauƙi ba, saboda ka babu magana ci gaba ciki. A'a, alhamdulillah, ai magana ko lokacin soja ana magana. Abinda ɗaya wanda shugaba ka yi kashe, in ya kashe ka yau sai ya samu wanda ka iya magana. A wannan demokuraɗiyya ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba a samu ci gaba ba. Ka isa ka ce lokacin Sardauna ba a ci gaba ba, sauran lokuta. Wannan na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da an kai na APC ba a samu ci gaba ba. Kuma gwamna musamman mu dai nan jihar Kebbi mu samu ci gaba ba. Kuma mu jihar Kebbi har da federal ƙarƙashin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mu ban mu ga ci gaba ba. Gwamnati na kaso abin da ya kawo mata kin masoyanta shi ya nakasa gwamnati Atiku Bagudu. Waɗanda sun ka wahala an ka yi komi da su, bayan an yi nasara an ka ci amanar su, an ka yashe su, an ka biɗo makiya, an hakewaye gwamnati, shi ya kawo mata nakasu. Kuma amana ba za ta ƙyale ta ba. In Allah ya so, ina baka tabbaci amana ba za ta ƙyale gwamnati Atiku Bagudu ba. Abinda a demokuraɗiyya, a inganta demokuraɗiyya, mutanen da sun ka wahala, dama siyasa kamar yi aka yi don ko ka samu ci gaba ƙasarku, ko ka samu ci gaba garinku, ko kuma kai ka samu ci gaba. Ba yi ɗaya na haka bayan an gama wahala a maishe ka banza ba, kamar yaƙi ne. Saboda haka in ana son a zauna lahiya, kada a yi koyi da Atiku Bagudu cikin siyasa, a yi koyi da waɗanda in sun kai nasara suna riƙa masoyansu. Ai ko da Atiku Bagudu ya tafi akwai kamfanin Labana. Sannan ina so in faɗan maka, in an ce gwamnati, to gwamnati ta faɗi kamfanin ta gina. Ai gwamnati ita kaiwa ga kamfanin da ta gina lokacin Sardauna, su sun ka gina kamfuna. Saboda ka yanzu gwamnatin jihar Kebbi a faɗa mana in ta gina, ko mutane suna kwasan kansu zunubi wurin miya. In wani ɗan jihar Kebbi na ganin gwamnati Atiku Bagudu ta kulla wani abu, ya bi ɗaya ne mana a game wurin ku mana shi kare gwamnati. Kira na ga talakawan Najeriya, gwamnati APC ta ce amana su, saboda haka su yi hattara. Kuri'a su yi ma APC sababi.
A ranka ɗaya, kaji ra'ayin al'umma kan wannan ranar. A ranar 12 ga watan Yuli na kowace shekara, kamar yadda al'umma suka sani, da tana ranar 29 ga watan Mayu a shekara ta 2018. A wannan shine karo na huɗu da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari wato ta yi bikin tun wancan lokacin na shekara ta 2018. A idan aka ce demokuraɗiyya, bari mu dibi karanta me ake nufi shin ma da demokuraɗiyya.
Well, abin da ake nufi da demokuraɗiyya, demokuraɗiyya shine wata hanya ce wadda al'umma ke taruwa su natsu, manyansu da ƙananansu, tsofaffinsu da yaransu, mazansu da matansu, domin su zaƙulo shugabanni na gari, domin su nemi shugabanni masu amana waɗanda za su damƙa ma amanar mulki, shugabancinsu, dukiyoyinsu, al'amuransu akan kowane irin nau'i na zaman rayuwar duniya. Babu shakka ita dimokuraɗiyya ita ce mafi dacewa da kwatanta zaƙulo ko nema ko kafa shugabanni da shugabanci. Haka za ta hanyar wannan dimokuraɗiyya ce ake tabbatar da adalci wurin shugabanni. Sannan kuma ita dimokuraɗiyya ba ta da aboki, ba ta da ɗan uwa, ba ta da makwabci, ba ta da na nesa, ba ta da mace, ba ta da namiji. Duka ɗaya na a cikin sha'anin mulkin demokuraɗiyya da adalci shine wa ya fi cancanta, wa ya fi dattako, wa ya fi amana, wa ya fi kaza da kaza da kaza, wanda ya kamance shi jagoranci al'umma gabaki ɗayansu da kowane irin al'amari nasu, domin samun ci gabansu, ci gaban ƙasarsu da arzukansu da tsaro da nasarorin rayuwarsu a ta kuma ne fanni.
Matsayinka kamar da kai mana shimfiɗa na masani dimokuraɗiyya, wannan shekara ta 2022 wato da tare cikin al'umma, a sanin kowa ne cewa Najeriya na fuskantar matsaloli da dama. A wannan ranar ta zo da 'yan Najeriya, gashi ana batun buga gangar siyasar shekara ta 2023. Sannan ga matsaloli da ake ganin sun da bai ƙasa, matsalar tsaro, yaƙi da cin hanci da rashawa, tattalin arziki da dai sauran abubuwa. Shin ya ta zo da 'yan Najeriya, wani hali ta suke su a wannan shekara?
Babu shakka ta sami 'yan Najeriya cikin wani hali mawuyaci mai tsanani, Mai muni wanda 'yan Najeriya ba su taɓa samun kansu a cikin irin shi ba. Hasali ma ba a taɓa ganin mulki ko riko ko nau'i na demokuraɗiyya ko nau'i na shugabanni ba kamar wannan lokaci kuma kamar wannan gwamnati a wannan zamani, musamman wannan shekara. Babu shakka duk mai rai a rayuwar duniya a wannan ƙasa ya ga abin da bai taɓa gani ba, ya ga abin da bai zata ba, musamman a wannan gwamnati da wannan siyasa ko demokuraɗiyya ta wannan lokaci kuma ta wannan shekara. Saboda hakan ga babu wani abu da a saura ɗan Najeriya ya gani a cikin nau'i na tashin hankali ko rashin jin daɗi ko na matsala ko na rashin samun a dacewa da abin da ake nema, wato kamar wannan lokaci, kamar wannan gwamnati, kuma kamar wannan shekara.
Tunda muna maganar ranar demokuraɗiyya, me yasa gwamnatin Najeriya ta ware ranar 12 a matsayin wato ranar demokuraɗiyya?
In daga cikin dalilanta shine ta nuna tausayawa ko a yi ma wani ɗan ƙasa adalci, wato MKO Abiola, wanda aka sa ran ya ci zaɓe a wannan rana ta June 12 wanda ya gabata a shekara ta 1993, idan ban kure ba, a lokacin mulkin sojoji. A shiga nan, a shiga nan, dambarwa irin ta siyasa, sai aka waye gari a wannan ranar, a wannan lokacin, sojoji suka sake lalata wannan zaɓe da zarge-zarge da hujjoji da dalilansu na rushe wannan zaɓe, wanda ya jawo kuce-kuce da fitintunu da dama a cikin ƙasa, musamman hitowa shi daga yankin kudancin Najeriya, waɗanda su ba mutane ne masu hankuri ko la'akari ko wasa da 'yancinsu ba. Suka ta tsaye daka, aka fara fitina da tashin hankali da mace-mace da fitintunu da rigingimu zuwa ga shugabanni, har inda Allah Maɗaukakin Sarki ya sassauta ma wannan abu bayan an samu matsaloli. To shigowar wannan gwamnati da ita ma rayuwa ta yi mata daɗi, ta bugi iska ta sha iska, sai ta yi ƙoƙarin dawowa ta mai da wannan rana ta June 12 ranar tarihi ko kuma ranar demokuraɗiyya, ta ɗauke ta daga 29 ga watan Mayu, idan ban yi kure ba.
Haka.
Ahe, ta mai da ita zuwa wannan rana ta June 12. Wannan shine dalilinta. Ko da mu shugabannin demokuraɗiyya muna ganin da saki, wannan canji yakan iya kawo matsala a cikin sha'anin tafiya demokuraɗiyya, mulki da makamantansu, zarge-zarge zuwa ga ainihin ita wannan gwamnati, ba zuwa ga ranar ba, ba zuwa ga al'ummar ƙasa ba. A dalilin haka kuwa, shin lokacin da gwamnati ta tabbatar da wannan ranar ta June 12 a domin tunawa da wannan mutumin, to takan iya bashi haƙoƙi ne na zama shi shugaban ƙasa, takan iya bashi tabbaci cewa lalle shi ne ya ci zaɓe wannan lokacin, takan iya bashi wasu abubuwa masu kama da hakan, takan iya sa shi cikin jerin gwanon waɗanda suka ci zaɓe a Najeriya da abubuwa masu kama da haka. Amma da yake ƙasa ce irin Najeriya, sai ka iske wani abu ya yi a ta haka nan, ba wani abu mutanen da suka sani kawai su suka sani, musamman waɗanda ke da ilimi akan sha'anin demokuraɗiyya.
A lokacin da gwamnatin Najeriya a shekara ta 2018 da ta soya wannan ranar, wato a cikin jawaban wato shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a wancan lokaci, idan muna iya tunawa, a ya ce wato an soya wannan ranar ne domin baiwa 'yan ƙabilar wato shi marigayi MK Abiola haƙuri saboda rashin adalcin da aka yi musu a wancan lokacin.
Na'am.
Kana ganin cewa wannan ranar da aka ware musu aka sauya ta, ta isa ta a ba su haƙuri duba da abin da aka yi musu a wancan lokacin?
Ko alama.
To.
Idan ta isa ba su haƙuri, to sai magana haƙoƙinsu, sai magana haƙoƙin sanya cikin lissafi, sai magana haƙoƙi na abubuwan da kowane ɗan takara wanda ya ci zaɓe a ƙasar shi har aka samu amincewa wata gwamnati mai ci da yadda da shi ne ya ci zaɓe. To tunda har haka ya tabbata, to meye haƙƙin shi, meye ya kamata a yi mishi, ya adalcin zai ɗaure, ko a'a shi kenan shi ya ci zaɓe, ita kuma ta yi amfani da wannan dama ta ƙawata kanta, ta ƙawata tafiyarta, ta ƙawata waɗancan al'umma, ta daɗa musu ransu, wato ba abin da ya shafi ƙasa ɗaya ba kawai, a'a ita wannan ƙabilar ta kyautata musu, sun ji daɗi, su yi farin ciki. To bai iya dawowa ya zama ma wannan gwamnati alaƙaƙai ko ta jawo ma wata gwamnati alaƙaƙai akan cewa babu shakka shugaban ƙasan wannan gwamnati ko gwamnatin ta gabata ya amince da lallai ɗan yankinmu ya ci zaɓe.
Na shugaban ƙasa kuma har ta tabbata, kowa ya sani, duniya ta aminta akan haka. To yanzu sai batun haƙƙinmu, sai batun haƙƙin 'ya'yan shi, sai batun haƙƙin da ya cancanta ko da yana mace, kamar yadda aka tausaya, aka kyautata, aka yi mishi adalci bayan ya mutu. Saboda haka dole na wasu abubuwa su biyo baya.
Amma Malam Shehu Iskuru Wazo, a manazarta siyasa a ƙasar nan na ganin cewa babu wani abu na za a yi wa ɗan ƙasa na karamci irin wanda an kawa shi wannan MK Abiola ɗin, tunda an sauya ranar ne a madadin shi, kuma wato ake murna. Ana ganin cewa babu wani karamci da za a yi wa ɗan ƙasa irin wanda aka yi wa shi MK Abiola ɗin.
Babu shakka an yi mai karamci na ƙwarai. Abinda muke magana akan karamcin ba zai iya jawo wani abu ba a nan gaba.
Mene mahanga ku cewa?
Mahanganmu a iya waye gari tun da kes ɗin June 12 ya yi shekaru aru-aru ana yin shi da kashe-kashe da shari'u da fitintunu. Ka sani tun ba wannan gwamnati ba ake ana rigimar. Gwamnati da ta yi kes ko kuma ta yi soke zaɓen June 12 har ta yi abin da take ta ƙare, rikicin bai ƙare ba. Wata gwamnati ta zo ta yi abin da take ta ƙare, gwamnatin Shonekan kenan, wannan lalura ba ta ƙare ba. Gwamnatin Abacha ta zo har ta yi wannan abin da take ta ƙare, shi ma wannan rigima ba ta wuce ba. Saboda haka muka dube akwai yiwuwar wata rana waɗannan mutane su sake tadda ƙayyabai akan su nemi hakkin su. Amma idan suka yi haka kuma ba mun ce mun ga laifin su ba, sai dai kuskure ya zama to na gwamnatin da ta gabata ko kuma gwamnati mai ci wadda suka nemi ta ba su haƙoƙin wancan. Sun iya cewa wata rana a sake cikin jerin shugabannin da sun kai shugabanci ko sun kace zaɓe a Najeriya ko sun kai wani ba, saboda mutanen kudu mutane na masu ilimi, sannan 'yan boko ne, sannan sun san shari'a da dokoki, sannan sun iya tadda zanne tsaye, sannan sukan zo da hujjoji, sannan da sauran rigingimu na ɗabi'u irin na al'adunsu na rashin son zama lahiya ko kawo fitina tare da ɗorewarta da rashin hankuri da ci gaban ta koyo shi. Mu shi kawai ne mu shugabannin demokradiyya su ne abubuwan da muka dubi idan wannan abin ba zai jawo mana su ba. Mu kuma a cikin sha'anin demokradiyya ba za mu yadda wani abu sayo kai ba. Ko yanzu kaka mun haƙara ana riyawa cewa ana demokradiyya, balle an waye gari ana wasu abubuwa na yanki yanki, a yi wani al'amari don yankin can, a yi waɗancan ɗabi'u don yankin can, a wagga alharan ba bari a mutanen yankin can, wanda bai da kyau a cikin sha'anin demokradiyya.
Muna maganar demokuraɗiyyar Najeriya a wannan rana ta 12 ga watan Yuni. Shin ma za mu so mu sani suwaye wato suka yi fafutuka don ganin cewa demokuraɗiyya ta tabbata a Najeriya? Suwaye suka yi wannan fafutukar?
Wanda suka yi wannan fafutukar duka gabaki ɗayansu Allah ya amshi rayukansu. Yana daga cikin musabbabin rashin hutawa da muka yi fama da ita a halin yanzu. Ita wannan ƙasa ta kashe uwayenta, shi yasa ba za ta huta ba har koyaushe. Mutane suka yi wannan fafutuka ta samun demokradiyya, ta samun yanci, akwai su daban-daban. Misali ina iya ambata maka mutane masu kamar irin sa Ahmadu Bello, irin su Tafawa Balewa, irin su Olo Awolowo, da mutanen kudancin Najeriya su kuma masu kama da haka irin su Nnamdi Azikiwe da makamantansu. To da wasu masu kama da haka da su ɗaiɗaikunsu sun yi iya ƙoƙarinsu da samun da tabbatar da kyakkyawar demokuraɗiyya a cikin ƙasa, sannan da neman yanci da samun yanci da gudanar da ƙasa shimfiɗa ta. To amma cikin rashin sa'a sai aka samu tsararrun mutane da ganin wasu ba su dace da mulki ba, wasu ba su dace da su aka za a cikin Najeriya ba, musamman da nau'i daga cikin mutane arewa waɗanda aka tiramma a cikin sha'anin a wannan ƙasa, sai suka takare su, sai fitina ta tashi har ta kai da kashe-kashe, ko kace ko ka ba sun kashe mutane sun ci zarafin su. To waɗannan mutanen da suka wahala suka gina wannan ƙasa aka yi musu kashi irin na wulakanci. To shi yasa har yanzu ƙasar ta ki zama lahiya, kamar ba za ta more ba. Ina a ce maka mutum ya kashe uwaye ne, ka san ba zai huta ba har babu duniya. Kaji yadda ke son yake.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu, kada a shagala, shirin siyasar mu a yau ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Muna duba ranar 12 ga watan Yuli, ranar demokuraɗiyya kenan da Najeriya ta ware. A kuma muna duba wato ita ga mecece ma demokuraɗiyya, sannan a wani hali demokuraɗiyyar Najeriya take. Muna tattaunawa ne da masani kan demokuraɗiyya kana ɗan jarida mai sharhi al'amuran da kullum, wato Shehu S. Kudu. A za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, idan muka dawo a za mu duba wasu batutuwan da suka rage mana. A dakace mu.
Ƙasa ta ita ce gaba, ni ban ga kamar ita ba. Gwamnati ki fito ki kare himma sha'anin tsaro, sai da tsaro arzikin ƙasa ke da ci gaba.
Ƙasa ta ita ce gaba. Ni ban ga kamar ta ba, gwamnati.
Ki fito ki ƙara himma sha'anin tsaro, sai da tsaro arzikin ƙasa ke daɗa ci gaba.
Ƙasa ta ita ce gaba. Ni ban ga kamar ta ba.
Gwamnati ki fito ki ƙara himma sha'anin tsaro, sai da tsaro arzikin ƙasa ke daɗa ci gaba.
Yanzu fa jama'ar ƙasa kaɗan ke muku uzuri. Da ku abin ya yawaita ƙauye da cikin gari. Ana jin waiwai a da, a yau gashi a zahiri. Fata na ni da kai mu ɗora ta a mumbari.
Ƙasa ta ita ce gaba. Ni ban ga kamar ta ba. Gwamnati ki fito ki ƙara himma sha'anin tsaro, sai da tsaro arzikin ƙasa ke daɗa ci gaba. A gyara in mun faɗa ana ce mana za a yi, hakan yanzu muna ganin abin ya wuce tsautsayi. Na fuskanta abin ta fuska ya sami ni tausayi, yaro ɗan jinjiri, uwa babu bare uba. Mata ba mijinta, ɗa bai ga ubansa ba, dukan mu jugum-jugum da ƙauyen da cikin gari. Ƙasa ta ita ce gaba. Batun daɗin ke batu. Gwamnati ki fito ki ƙara himma sha'anin tsaro, sai da tsaro arzikin ƙasa ke daɗa ci gaba.
Ba mu da wani kunji-kunji, laifin duka naki ne. Gwamnati ke ce kamar uwa, mu mabiyanki ne. Ba zancen kauce-kauce, tilas na kira ki ne. Hakin kare rayukan mutane nauyin ki ne. Har ma duka dukiyar su yara ta yakan ki ne. Gwamnati aikin ki ne, ki fidda mu a garari.
Ƙasa ta ita ce gaba.
Ni ban ga kamar ta ba.
Gwamnati ki fito ki ƙara himma sha'anin tsaro.
To masu kallon mu, idan kuna bibiye da mu, muna tattaunawa ne kan ranar 12 ga watan Yuni da Najeriya ta ware a matsayin ranar dimokuraɗiyya. Kuma muna duba ita karaganta ranar dimokuraɗiyya ne tare da wato ɗan jarida kuma shugaban masu ta'ammali da dimokuraɗiyya a nan jihar Kebbi, mai sharhi al'amuran da kullum, wato Shehu S. Kudu. Ranka ya daɗe, kafin mu je hutu rabin lokaci.
Na'am.
Muna duba wato waɗanda suka yi fafutuka don tabbatar da dimokuraɗiyya a Najeriya. Bari mu dubi tarihin ƙasa. Ka yi maganar su Sir Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto, da su a marigayi wato Awolowo, da su Nnamdi Azikiwe, su Tafawa Balewa, waɗanda suka yi fafutuka. A lokacin zaka ga can baya, zaka ga wato lafiya lau ake. Domin duk waɗanda suka yi fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyyar nan 'yan mabambanta ne a Najeriya, 'yan arewa da ɓangaren kudu. Kuma a lokacin ana zaman lafiya. A yanzu an samu akasin haka. Za ka ga tsakanin 'yan arewacin Najeriya da 'yan kudancin Najeriya ana zaman doya da manja ne. Shin me yasa ba a yi kwaikwayo da waɗancan ba Najeriya ta kasance haka yanzu?
Abin da ya kawo wannan ɗabi'a da rashin kwaikwayo da irin wannan ɗabi'a shine wato son girma, son handama da babakere, tare da nuna ƙabilanci. Kamar yadda demokuraɗiyya ke magana, wadda a ɗazu idan baka manta ba, na gaya maka ita ba ta da na kusa, ba ta da na nesa, ba ta da na dama, ba ta da na hauni, ba ta da na gida, ba ta da na daji. Takan yi ma mutane bugun goro. Duka ɗaya ne, wa ya cancanta, wa ya fi sani, wa ya fi dacewa, ko wa ya fi amana. To wannan abin shine aka baro ba a yi la'akari da shi ba, sai aka wanzar da shi, sai aka dubi ƙabilanci, sai aka dubi bagire. Amma wannan asalin al'amarin, wannan asalin shi kuma ya ɗauko asali ne daga 'yan minority, wato mutane waɗanda ba su da yawa daga cikin al'umma ko kuma al'umman wannan ƙasa. Amma sai Allah ya zaɓo wasu daga cikinsu ya sanya su cikin shugabanni. To ganin sun samu shugabanci koko a'a ga shugabanninsu cikin wannan tafiya, sai ya ba su damar cewa sun dace da su zan kaza, ko sun dace da zan su an riƙe da kaza, su ka mulki, su kaza, su kaza, kaji inda ya ɗauko asali. Amma kuma mulkin bai yiwuwa gare su, kuma mulkin bai samuwa gare su ta yadda suke nufi. To kaji wannan ja'in jan shi ya kawo wannan ɗabi'a har da zarge-zarge da kashe-kashe. Sannan an samu bambance-bambancen addinai, bambance-bambancen ƙabilu, bambance-bambancen yare da abubuwa makamantan haka. Sannan daga cikin kuma ƙarin dalili, kamun Turawa, tafiya Turawan mulkin mallaka sun yi gamin gambiza, Sun haɗa mutane waɗanda bai yiwuwa su zauna wuri guda a zauna lafiya, bai yiwuwa a haɗa su wuri guda a dace a cimma nasara akan abin da aka so. Shine da wannan kabila da waccan da wanga da mutanen wancan wuri da mutanen wancan wuri da waɗancan masu wancan kala addini da masu, sai suka haɗa su. Sannan babu shakka daga cikin hikima da yaudara irin ta nasara, ba su da sha'awa da barin waɗanga al'ummat, saboda akwai alheri, akwai arziki a cikin ƙasashensu wanda hasali ma ba su kusan da shi ba. Amma su nasara suna da ilimin sanin irin ma'adan ne da a cikin ƙasa Najeriya, kudanci da arewacin Najeriya, to ba za su so a zauna lahiya ƙari ba. To shi na wannan gadon gaji da suka yi cikin suka kai tsaye cikin gaggawa suka juya suka tahiya, amma abin da aka stepping aside, sai suka stepping aside, amma ba don sun tafiya ba. To shine suka koma dawowa da kulle-kulle da makirce-makirce, sai ya zama sai aka samu wannan matsalar da kaga an samu ta kashe-kashe da fita-fita, sannan da neman shugabancin da ma baka dace da shi ba, wanda shine a dalilin da yasa aka samu matsaloli wannan lokaci. Aka kashe mana shugabanni na gari masu kirki, masu amana, waɗanda ba su shawa komi na kowa, wanda ko da mutuwa ta girshe su komi ba su aje gidansu ba su da yaya.
To tun da haka ne, Malam Shehu S Kudu, tunda wato ba za a zauna wuri guda ba kamar yadda kai bayani, me yasa ita gwamnatin Najeriya, wannan ne haifar da tsararrun 'yan ta'adda kudu da suke hana 'yan arewa zama, me yasa ba za a rabu ƙasar ba ma kowa ya huta?
Su kuma ba su da dalili, ba su yi yawan da ka ba su wannan dama ba, ba su yi yawan da suke da yanci a ba su wannan dama ta alhalin Allah maɗaukin sarki ya tsarar da wani kala da nau'i mafi girman arziki a cikin ƙasar ta wannan gihi. To amma ba zai yi su da ba su da ko kaso kaza daga cikin ƙasar ba, domin wannan tsaron da Allah maɗaukin sarki na arziki, su ce wai a ba su wannan yankin sai da wannan arzikin, sai da wannan arzikin. To kaji inda suka ɗauko rashin gaskiya. Saboda haka shi yasa kaga al'umma ba su yadda ba, ana ganin bai dace ba, har suka gwada aka samu matsaloli. Bai yiwuwa su ba su taka karya sun karya ba, domin Allah maɗaukakin sarki ya hidda wani tsaro na arziki wanda ya shahi ƙasa. Mu kuma saboda jin tsoro mu ci a to shikenan su tafi. To ko gobe wasu na can da zinari ƙasa, wasu na can da kaza, wasu na can da aka saka ƙasa ta faffalle. Sannan su kuma shugabanci ba dole na sai ya ba mutane dama sun yi abin da suka so ba. Daidai a wannan abin ba alheri ba ne. Saboda kaji dalilin da yasa ba za a ba da dama su balle ba in an kai kan duk ɗai. Sannan cikin rashin sa'a, mu mutanen wannan ƙasa mun dogara da abubuwan da muke samu nau'i na arziki. Sannan shine abincin mu, abin shan mu, abin mallakan mu, abin arzikin mu. Abin da nake nufi a nan, ba ƙasa muke tana dama shi ba, shi na muka waso su muna ɗiba muna ci. To ko da aka yi an buɗe ido da sha'anin abin da ya shafi albarkan man fetur wadda a wannan yankin take, to shine an ka saka wannan abun da shi. To shi na daga cikin dalilin da yasa bai ko yiwuwa a ba su wannan dama a tahi. Wannan kasuwa ta man fetur ita ce kowa ke ci.
Amma arewacin Najeriya ma muna da ita ai.
Muna da shi, muna da abin da ma ya fi shi, amma lalaci da rauni irin na 'yan Najeriya ko kuma rauni irin na 'yan arewa da shugabancin 'yan arewa da damamakin 'yan arewa ka samu, shi yasa an kawaye gari kai ka san inda adda zinari, ni na san inda adda man fetur, wancan ya san inda adda kaza da kaza da kaza. Ga sunan tarihi ya nuna muna, ga wasu nan muna ganin alamomin su, ga wasu mun yi karatu mun fahimci inda suke, amma duka banza. Shugabanninmu na yankin arewa suna can sun liƙe ma man fetur da wasu abubuwa suka bayyana, maimakon su dawo sa a yi tono a gyara a tono waɗannan albarkatu a tabbatar da su da yan rabin ƙasa aka yi arba yan haka an kware su da wasu abubuwa masu kamar a sai dai su yi amfani da damar da a gare su su kama ma nasara a tuwa da zinari a hita, su kama ma nasara a tuwa saci man fetur a hita, su kama ma nasara a tuwa a bidiyo. To shi ne abin da suka yi, suna samun arziki suna dawowa, sai ka iske al'umma su suna cikin kunci da wahala. Wannan lalaci ce na ɗan arewa, na ɗan arewa ke da wannan laye. Muna fata Allah maɗaukakin sarki gwada mana ƙarshen wanga al'amari.
A ɗazu a shimfiɗar ka kayan magana cewa wato demokuraɗiyya wata abu ce wadda ke ba ɗan ƙasa dama tare da ‘yanci da walwala. A zuwa yanzu shekara wato 22 tun shekarar 1999 lokacin da wato aka dawo mulkin demokuraɗiyya a Najeriya. Shin kana ganin cewa Najeriya ta yi huɓɓasa wurin raya demokuraɗiyya, za a iya cewa tana shugabancin demokuraɗiyya?
Ko alama.
To.
Ko kusa. Idan an taɓa yi, zawar farko ne. Idan an taɓa yi shine zaɓar farko, mazajen jiyan nan da muka baka labari a kai su. Idan an taɓa yi shine tun daga wannan lokacin ba a zauna ma komai ba sai barkata, sai Kawo rauni a cikin sha'anin demokuraɗiyya da shirme da rub da ciki da dukiyar al'umma da dukiyar ƙasa da makamantansu. Sai daga cikin wannan ƙarni da muke magana na farko zuwa yanzu, idan an taɓa samun wani lokacin demokuraɗiyya ta taɓa aiki, shine a shekara ta 2015. Mun ga masu son demokuraɗiyya da aikin demokuraɗiyya, inda shugaban ƙasan wannan lokaci mai ci yanzu ya yi nasara ya ci zaɓe, wanda shine talakawa ke son, shine al'umma ƙasa suka zaɓa. Sannan da ƙarfi da yajin da gwamnati ke amfani shi duka yake aiki. Hasali ma shugaban ƙasa mai wucewa sai da ta kai bagiran ya ga aikin demokuraɗiyya bayyane, ya ɗauki waya ya buga mishi, ya taya shi murnar cin zaɓe. To baya ga wannan, ba mu koma ganin wani aiki na demokuraɗiyya ba. Kaga a wannan ƙarni namu ko a namu lokaci shine abin da muka shaida zaɓen Muhammadu Buhari, inda muka ga demokuraɗiyya ta yi aiki, sai wanda muka samu tarihi lokacin Sardauna, Ahmadu Bello, su Tafawa Balewa da Azikiwe da Awolowo da makamantansu, da wanda lokacin da wani lokacin, sai kuma abin da ya biyo baya. Daga wannan lokaci shekara ta 2015 zuwa yanzu shine a mahi lokaci inda an kaskantar da demokuraɗiyya. Gwamnatin da ta fi kowace more ma demokuraɗiyya a Najeriya, a duniya, ita ce gwamnatin da ke ci a halin yanzu. Sannan ita ta fi kowace gwamnati kuntata ma demokuraɗiyya da rusa darajar demokuraɗiyya.
To amma me yasa duk lokacin da ka tuntuɓi gwamnati, gwamnati na bayyana cewa ita akan demokuraɗiyya take mulki, a kuma shugabancin demokuraɗiyya take yi?
Ba ka ce haka ne.
To.
In ta ce ba ka nuna, in nuna da ita. Saboda a Najeriya ana aiki da ƙarfin tuwo. A Najeriya shugabanni na karya wanda ya samu su rawar kai. Sai a bar doka, sai a sa kulli a yi amfani da shi, a buge marashi ƙarfi. To waɗannan su ke kawo waɗannan hujjoji, sai ka ta tashi ta faɗi abin da zaka so, kana son gardama, baka da halin gardama. Amma magana ta gaskiya, babu wata kalar demokuraɗiyya wadda ka nuna cewa akwai demokuraɗiyya da adalci a cikin sha'anin zaɓe. Hasali mu wallahi ba mu ko taɓa tunanin kamar da haka. Ga baki ɗaya an rikita sha'anin zaɓe, an lalata shi, wanda yake muna fatan mu gyara kamin zuwa wani lokaci ko kuma mu ma kafin mu shuɗe.
A masu kallon mu, kada a shagala, shirin siyasar mu a yau ke zo muku daga nan gidan talabijin da Equity TV. Muna tattaunawa ne tare da Shehu Isa Askur kan ranar demokuraɗiyya. Muna tattaunawa ne kan ci gaban da aka samu na demokuraɗiyya. Za mu fita waje, wato mu ji ra'ayin al'umma kan dai wannan ranar. Ku dakace mu.
Sunana Hamza Musa, wanda ke zaune a shiyar Badariya, birnin Kebbi, kuma Kebbi State. To gaskiya dai demokradiyya ko kuma mulkin farar hula na Najeriya ya samo asali, ko kuma zan iya ce maka tun 1999. Da yake tun 1960 da an ka ba da independence, kaga Najeriya ta fuskanci matsaloli na kamar mulkin sojoji. Amma kuma da aka dawo demokradiyya, wanda tun 1999, wanda shi Olusegun Obasanjo ya fara mulki, zuwa yanzu 2022, zai iya cewa an ɗan samu wasu ci gaba ta wani gehe, kuma ta wani gehe gaskiya an samu ci baya, saboda kamar gehen harakar lahiya, harakar makarantun ne, harakar ilimi, harakar tituna da sauransu. Kaga duk ya kamata a isko cewa Najeriya ta yi haka ci gaba. Amma kuma gaskiya ala kulli halin, cikin wayan shugabannin daga lokacin Obasanjo har zuwa yanzu ita gwamnati mai ci, an ɗan samu ci gaba ta wani gehe, amma kuma har yanzu gaskiya akwai ci gaba da ba a samu ba. Eh to, dangane da lamarin harkar siyasar Najeriya, kaga Najeriya ta cikin ƙasashen duniya waɗanda adda samari da yawa. Amma kuma in ka diba ko yanayin ɗaukar shugabanni waɗanda za su mulki ƙasa, in ka auna ka gani gaba ɗansu tsofaffi ne. Kaga ya kamata a isko cewa samari suna gwabzawa ta harkar siyasar Najeriya wanda za su iya kawo ci gaba.
Sunana Ibrahim Usman. Eh to, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, gaskiya zuwa demokradiyya a ƙasar mu Najeriya, ni dai ba zan ce ba za a samu cigaba kuma sai an samu cigaba. Tabbas akwai cigaba da aka samu masu dama, musamman wajen wayan ma mutane kai da ba su ilimi musamman na boko, sannan kuma samar da tituna daga ƙauyuka zuwa birane, sannan da gina makarantun ne, sannan da ba 'yan me ake ce mishi, masu journalist kenan, ba su dama su tofa albarkacin bakin su, sannan kuma me ake ce mishi, makarantunmu na jami'o'i aka gina su, aka faɗaɗa su, wanda yana ɗaya daga cikin zuwa demokradiyya aka samu wayannan abubuwan. Sannan bayan shi kuma yaranmu matasa mafi yawancin sun samu aikin yi, Kuma sun ci gaba sosai, kuma za ka ga rayuwarsu ta inganta. Sannan musamman in muka dawo aka ce magana ci gaba ga demokradiyya, harkar noma ita karan kanta an samu ci gaba sosai, wanda wasu jihohi, ba duka ba, wasu jihohi suna samar da kayan noma na zamani, sannan kuma ana samar da iri. Saboda in ka duba a can da baya inda muka fito a ƙasar mu Najeriya, ba mu da wata haraka ta samun kuɗi ko kuma economy namu na jiha ya girma in ba harkar noma ba. Eto, inda aka samu nakaso gefen demokradiyya shine rashin tsaro. Rashin tsaro force shine aka fi samun nakasu, saboda yanzu idan ka ga manomi da 'yan makaranta waɗanda idan har babu tsaro a jiha a kowane iri ne, babu da za su ci gaba. Saboda yanzu manomi yana noma, aka ce an samu rashin tsaro, a yi attacking ɗin shi yau, a yi gobe, a yi jibi, wanda na auren can shi, na auren shansa, na auren cin shi, kuma na auren shansa. So idan har zai samu mutane ɓata gari za su so su hana mishi noma, kaga an halaka shi, an ci amana da shi. Wanda kuma wasu gwamnatoci suna iya ƙoƙarin su a samar da tsaro, sannan kuma ko da sun yi ƙoƙarin, kai manomi, kai da ar ƙasa gaba ɗaya, idan har aka lalata maka gona kuma gwamnati bata baka tallafi ba, aka fita batunka, ka kai ka halaka, ka ci bone. To a gaskiya ni dai a nawa gani sai gwamnati ta tashi tsaye, an samu gwamnati adala mai adalci, ba faɗin baki ba dai za a yi, a'a, a ga abin a ƙasa an yi shi. Wannan gani nika idan aka samu irin waɗannan gwamnatoci, kamar misali zan baka yanzu a ƙasar mu Najeriya, wanda ni a nawa gani duk Najeriya idan ka cire mai girma gwamnan Borno Zulum, babu wanda ya kai shi kawo ci gaba a jihar shi. Ka fahimta? Sannan kuma sai gwamnati ta tsaye a raya birane, a raya ƙauyuka, a raya a harkar noma, a raya makarantun ne.
Assalamu alaikum, suna na Murtala Umar.
Gwamnatin Najeriya ta ware ranar 12 ga watan Yuli na kowace shekara tun lokacin da aka dawo demokuraɗiyya a shekarar 1999. A zuwa yanzu da aka yi shekara 22, a wani ci gaba kake ganin an samu a gefen demokuraɗiyya?
Eto, gaskiya tun dawowa demokuraɗiyya daga 1999 to date, mu arewacin Najeriya an bar mu a baya in terms of development. Ƙasashen kudu sun yi mu ci gaba tare da sanin mi a siyasa da cin gajiyarta.
A wannan demokuraɗiyya da ta zo a wannan shekara ta zo wa 'yan Najeriya ta wani hali, ta zo a lokacin siyasa ga matsalolin da Najeriya ke fuskanta. Shin ya ta zo wa 'yan Najeriya?
Gaskiya ta zo wa 'yan Najeriya, in short, nan arewaci mu ta same mu ba daidai ba, saboda muna fama da abubuwa na rashin tsaro da kuma talauci. A arewacin Najeriya nan ne talauci ya fi yawa, kuma mu ne muke da mafi yawancin jami'an gwamnati, amma kuma talauci ya fi yawa mu da rashin aikin yi da kuma koma baya na rashin cin gajiyar siyasa, rashin kishin masu mulkin mu, ba sa kishin talakawa. Ana iya inganta demokuraɗiyyar Najeriya idan aka sawo matasa ga mulki tare da taimakonsu, a bunƙasa harkar noma da sana'o'i na marasa ƙarfi. Ana iya inganta demokuraɗiyya ta wannan gefen. Banda nan kuma tare da nemo shugabanni masu ilimi, masu kishin jama'arsu. Inda talaka zai bi, ya kamata idan zai yi zaɓe shi dibi mai dama-dama. Har yanzu a arewacin Najeriya kana jin an ce akwai PVC over 2 million da ba a ansa ba, kuma mafi yawanci na 'yan arewa sun fi yawa. In short, shekaran jiya kana gani akwai fasto da ya hana wa 'yan yanki ne shiga coci in ba su da PVC. Amma mu ga mu sai ka ji kana zaune sai ka ji talaka ya ce wai shi ya gama zaɓe ko ba zai yi zaɓe ba, ko kuma zaɓen da ya gabata bai mai daɗi ba, a'a, ya kare PVC ɗitai. To in muna haka, ya za a yi a san muhimmancin mu ko kuma mu zaɓi shugabanni na ƙwarai waɗanda ya kamata za su kishin mu, masu taimakon mu? Gaskiya ina kira ga talakawan mu da su hito su yi zaɓe, kuma su zaɓi mutane waɗanda suka cancanta, waɗanda suke ganin za su yi musu adalci.
Sunana Abdulrahman Umar, wanda aka fi sani da suna AB Shooter, PRO na ƙungiyar Cancanta Zaɓen Nagari Kebbi State Chapter. Alhamdulillah, wannan rana ta demokuraɗiyya a Najeriya rana ce wadda yake duk wani wanda a ɗan Najeriya Kuma ɗan siyasa abin alfahari ce a wurin shi. A sai dai abu ɗaya da za mu iya magana a nan zuwa biyu shine hakikanin gaskiya yadda ake gudanar da sha'anin demokuraɗiyya a Najeriya a halin yanzu akwai gyara a wannan ɓangaren. Gyaran kuma shine bai kamar jam'iyyu da muke da su ba a Najeriya, kashi 2 cikin 3 ba su cika ainihin tattance delegate waɗanda ya kamata su sa a matsayin waɗanda za su wakilci jama'a ba wurin zaɓen mutanen da ya kamata su jagoranci al'umma a majalisa ta jiha da kuma mataki na gwamnati a matsayin gwamna da kuma mataki na shugaban ƙasa. So idan aka samu aka gyara a wannan ɓangaren tun daga wajen delegate, wato shugabanni na jam'iyya kenan, daga ward zuwa ainihin local government zuwa mataki na jiha da kuma mataki na ƙasa, to in Allah ya so daga nan za mu fara samun ingantattun shugabanni waɗanda ya kamata su wakilce mu a majalisu da sauran kujeru daban-daban. Akan haka yasa ganin akwai wannan naƙasu ta wannan ɓangaren yasa muka fito da wannan ƙungiya mai suna Cancanta Zaɓen Nagari, saboda wannan ƙungiyar ta wayar da kan al'umma wajen ganin cewar sun zaɓi mutane waɗanda suka cancanta na jam'iyyu daban-daban, ba mu ce jam'iyya ɗaya ba. Na ɗaya. Na biyu kuma a mu yi ƙoƙari mu rinka kiran su kansu waɗanda jam'iyyu suka tsaisuwa a matsayin 'yan takara domin su rinka bayyana muna hujjojinsu da dalilansu da yasa suka fito suka tsaya takara a wannan jam'iyya tasu. Daga nan sai mu isa duk wani lungu da saƙo da ya kamata mu tallata mu jama'an mu su fahimci cewa ga yadda ya kamata su zaɓi ainihin mutane wato ingantattu wurare daban-daban. Akan haka muna wa al'ummar Najeriya fatan alheri, kuma muna fatar wannan zaɓen da za a yi na 2023 jama'a talakawa su yi haƙuri su fito su zaɓi mutane waɗanda suka cancanta, waɗanda kuma ya kamata su wakilce mu a wurare daban-daban. Na gode. Mai magana Abdulrahman Umar, PRO na ƙungiyar Cancanta Zaɓen Nagari.
Kun ji ra'ayin al'umma kan dai wannan rana, duk dai a wannan rana da gwamnatin Najeriya ta ware domin wato ranar demokuraɗiyya. Ali Shehu Isa Iskut.
Na'am.
A baya ga zaɓe da ka ambata a shekara ta 2015 cewa a lokacin demokuraɗiyyar Najeriya ta yi tasiri. A baya ga nan yanzu babu wani ɓangare za a iya cewa za a iya nuna demokuraɗiyya ta yi tasiri a Najeriya tun shekara 22 suka wuce?
Ko alama. Babu. Ko kwatankwaci ko misali, amma bari in baka misalin abu guda. A baya ga zaɓen wannan gwamnati da demokuraɗiyyar da muka nuna ta yi aiki a bayyane, wannan gwamnati bayan tsaye da shugabannin jam'iyya daga ciyaman har zuwa ciyaman na mazaɓa, sai da an kawaye gari da wasu rigingimu sun ka shigo ciki. Na daidai duk abin da kaga ana yi kamar ana cewa an yi zaɓe ne, an bi formalities, an yi kaza, an yi kaza, amma ba don gaskiya lamarin kenan ba. An yi shi ne yadda ake so. Aka zo cikin rashin sa'a, saboda rashin girmama demokuraɗiyya, wannan gwamnati ta rushe zaɓen shugabanni tun daga Adam Oshiomhole har ciyaman na wato mazaɓa, har ciyaman na mazaɓa ta gabaki dai aka riƙe, aka ɗauki wannan jam'iyya mai girma aka miƙa ma mutum uku ko huɗu da ba su wuce ko hudun ba ko biyar ba su kai ba, aka miƙa masu tsawon da tsawon shekara 1 har zuwa shekara 2. Ƙasa da gwamnati mai mulki suna nan suna yi demokaradiyya, babu ita, babu watanninta. An bar 'yan ƙasa da 'yan siyasa suna ta kai da kawo, sai waɗannan da aka bai kama wannan jam'iyya suka ɗaura shige da fice, ba su nan ba su nan har kusan tsawon shekara 2. A cikin haka sai ka ji an ce to yau ranar zaɓe ta taho, yau za a yi, gobe za a yi, jibi za a tsare shugabanni, sai ka ji an ce an jaye wani, an sa wani, ka ji an ce a mai gida ka so ne, wato su gabaki daga garin nan waɗanda suka zaɓi wannan gwamnati aka yi tabbatar su. Sai dai ka tsaya kallo ga talabijin kana ganin wanda shugabannin wannan jam'iyya ke kai da kawo suna yin abin da suka ga dama, har an ka waye gari, har sai da an kai satin ƙarshe, har rana ta ƙarshe, ko in ce daren rana ta ƙarshe, wato gwamnatin Najeriya ta kasa ma hidda ɗan takara, ko in ce wannan jam'iyya mai mulki ta kasa ma hidda tsayin ɗan takarar da suka so ita zaɓe. Yau a ɗaga, jibi a ce gata, a ce hukumar zaɓe ta ce ka a ɗaga, a ce an ɗaga, an roƙa, ganin ce za a kai ga matsala.
amma ba
To irin waɗanda matsaloli suna aka ta yi, sannan ga fitattunu na addaba al'umma da ko'ina, aka zo a haƙare shi da ƙyar da ba ne. Su kuma su kansu shugabannin Da gare su suna ba a koma nema kowa ba. Waɗanda suka hau wannan kujerun na wannan jam'iyyar ko wannan siyasa ko wata majalisa, suna aka ɗaura ɗaukowa, ana birkitawa, ana gwamatsawa cikin su, aka yin gona ko gwamna kan shugabanci ko in gwamna ya fita aza sanata ko in wa gaba ɗaya al'ummar da suka zaɓi wannan gwamnati suka kawo kyakkyawar demokuraɗiyya, an shafe su, an fita batun su har bisa ga shekaran jiya. Haka ake sana ga fitintunu wanda suka yawo yawa a cikin ƙasa. Babu yanci, babu haƙƙi, babu dama, babu tsaro. Saboda haka shine na gaya maka an samu matsanancin rashin wato dacewa da demokuraɗiyya da aikin demokuraɗiyya a wannan lokaci.
Tun da ba a shugabancin demokuraɗiyyar Najeriya yanzu, a in ma yau za a fara, ta ina kake ganin wato za a gyara zaɓin kyau nan barakan da demokuraɗiyya ta samu a Najeriya?
To, yadda ake yi ga al'ada, lokacin da za a cirawa a tashi, a lokacin nan za a farawa. A da ba shi kace ba, tun za ana aka shirin ba sai an dawo ba. Ga al'adar wannan ƙasa tamu akwai wani giɓi da akwai lokacin da an ka zaɓi shugabanni. An zaɓi shugabanni shekara ta 2015, aka zo aka ci gaba da aka ta maneji, ana ta hankuri har aka kai 2019. A wannan lokaci duk wanda aka so a yi gyara yana da wuya, saboda har yanzu shugabannin su ne ke bisa. Amma sai aka rutsa aka yi ta haƙuri har zuwa ga wata gaba ta shekara ta 2023, wanda nan na aka kasawa a baje a ƙwarya ce a kama ta fasge, kowa shi ɗauke da shi kashi. To, daga wannan lokacin nan za a fara gyara, sai a gyara demokuraɗiyya, a yi tsaye tsayen daka 'yan ƙasa, a ilmantar da su game da sha'anin demokuraɗiyya, a ilmantar da su game da sha'anin shugabanci, a ilmantar da su da yadda ake sa ƙuri'a, da yadda ake tsare ƙuri'a, domin kowa ya tsare ƙuri'a shi. Daga nan in aka sake ɗora wata demokuraɗiyya, a ja kunnen mutanen da za su nan, a ja kunnen alƙalai, a ja kunnen wakilai waɗanda ka yin doka. Sannan duk wanda ya yi a bari doka ta yi aiki. Dokokin ƙasa da aka aje a jawo a ɗora su bisa hanya su yi tafiya. Mafi yawan ƙasashen duniya da kake gani suna aiki da tsari da ma'ana, dokokin su na son ka riƙe, ba su wasa da su. A wannan ƙasa sai a doka, sai a ɗauki wanda doka ta kawa, sai a ɗaura
Alhaji Shehu Kudu, sanin kowa ne cewa an buga gangar siyasa ta shekara ta 2023 a wannan babban zaɓe da za a yi. Menene mahangar zaɓe, mahangar demokuraɗiyya a wannan zaɓe wato da ke tafi?
To, mahangar shi shine kamin wannan gwamnati ta zo da wannan jam'iyya, shi dai na ɗaya ina son mutane su sani cewa wannan jam'iyya mai mulki a halin yanzu da 'yan jam'iyya da mu shugabannin demokuraɗiyya da al'umma masu kada ƙuri'a, kada su mance wannan jam'iyya jam'iyya ce ta gamin gambiza. Dan ka ji Bahaushe ya ce gamin gambiza, shi na wanga sheto nan, wanga sheto nan, wanga sheto can, wanga sheto, sai a haɗu a yi abu. To idan abin nan aka yi nasara gare shi ya yi ma'ana, sai a ɗaure. Idan bai yi ma'ana ba, to kowa da kuma inda fito. To mun hangi wannan kuma mun tabbatar shi abin da zai faruwa. Mun hangi lalle haka za a yi, sai a wuce da haka. Baya ga haka, akwai alkawulla waɗanda wannan jam'iyyar ta zo da su duka a cikin mahanga. Za mu duba mu gani, to da me ta zo da shi? Ta zo da alkawalin tsaro, ta zo da alkawali na kawo ci gaba tattalin arzikin ƙasa, ta zo da tsaro na wutar lantarki, ta zo da alkawali na inganta wutar lantarki, ta zo da alkawali na inganta tsaro da abubuwa masu kama da haka, ga sunan bila adadin, hanyoyi, gyare-gyare, kawo ayyukan yi, tonon ƙasa da albarkacin ƙasa da kaza da kaza da kaza. To sai mu duba mu gani sun yi ko ba su yi ba, an same su ko ba a same su ba. Wannan ita ce mahanga wadda za ta sa a gane inda gaskiya take ko inda wato likafa ake cewa za ta bi ka.
Na'am, to yanzu ta wace hanya ce kake ganin wato talaka shi ma zai bi a shekara ta 2023 don ganin cewa wato ya tabbatar da wato dimokuraɗiyya? Ta ina kake ganin talaka?
To, hanyar da talaka zai bi shi na dukkan abubuwan da aka yi, idan babu ilimi wallahi ba su yi. Abin da ya kawo abu rashin ilimi, sannan abin da kawo Rashin aƙida.
Wato jahilci na damun al'umma.
Lalle ko ce maka ba mu da jahilci na demokuraɗiyya, shekariya shi kai. In kuma to ba mu, in kuma ba jahilan demokuraɗiyya muke ba, to ba mu da shugabanni na gari, wato sun yi amfani da ƙarhin su sun murɗa mu, sun tankware mu, muna zaman bauta, wanda to shi ya hana ilimin mu shi bayyana, ko kuma muna da ilimi babu abin da za ka yi. Amma in har ba haka nan ba, to ina kira ga 'yan ƙasa ko kuma hanyar da za su yi su ci kansu shi na a tabbatar da 'yan watannin da saura na zaɓuɓɓuka, kowa ya samu ilimin demokuraɗiyya, kowa ya samu ilimin kaɗin ƙuri'a, kowa ya samu ilimin tsare ƙuri'a shi, sannan ya samu aƙida cikin rashin.
Sannan ya ɗebe kwaɗayi. Wahala zai dubi idan an wahala cikin shekara 8, ya duba ya gani me ya maganin wahala ga shekara 8 kada ta sake faruwa gaba. To shi na ya je ƙoƙari a shi inda ta dace, shi haɗa kwaɗayin shi na wannan satin, na wannan ranar, na wannan makonni da ya haɗe shi kenan.
To wani ƙoƙari kuke na wayar da kan al'umma a ƙarshe, wani ƙoƙari kuke na wayar da kan al'umma da ganin cewa sun fahimci ita wannan demokuraɗiyya?
To yadda muke shi na muna nan muna faɗakarwa ko yaushe su ɗebe kwaɗayi. Mun kira malamai, mun yi magana da malamai, a yi wa'azi, don wasu ba za su saurara ba sai sun ji daga bakin malama, wasu kuma ba za su sai sun ji daga bakin ƙungiyoyi, wasu kuma ba za su sai sun ji daga bakin iyayensu, mata ba za su sai sun ji daga bakin mazajensu. Da ba to shi a waɗannan ayyukan da annan muna yi, sannan muna haɗawa da hukumar zaɓe ta yi magana ta gaskiya, ta faɗa mutane inda haƙoƙin da sun tsaya da haƙoƙinsu zuwa ga, sannan talakawa su san kujerar akwatin zaɓe ba ta gona ta ba ta sanata ta ba. Ran nan da kai da ɗan majalisa a matsayin ku guda, shugaban wannan akwatin shine presiding officer ko polling clerk, ka tabbatar da shi ɗaya za ka hulɗa da ita, ka yi tsaye ka kare ruhunka, ka kare akwatinka, kada ka yarda da kowa. Jami'an tsaron da kaka gani kada ka ji tsoron su, ba suna nan don musguna ka ba, suna nan don su tsare mutuncinka da ƙoƙarin da masu ƙoƙarin jawowa su taho da wani abu na maguɗin zaɓe, wanda akwai wannan tunani, wanda akwai wannan shirye-shirye. Mu shugabannin demokuraɗiyya daga cikin binciken da muka yi mun fahimci akwai wanda nan kawai sun ka dogara. To shine muke son mutane su ilmanta sai yadda za su yi su kare ƙuri'unsu birni da ƙauye, sannan a hana dungunayen ƙuri'u yawo, sannan a tabbatar da an kula da supervisors, sannan a bi daga hukumar zaɓe zuwa inda ya dace, sannan a yi ƙoƙari a kafa shaida, a samu rekod a tanada domin zuwa kotu. Alƙalai su yi adalci lokacin da an ka ba da kafa ta shiga a yi shari'a ko a duba akan wasu abubuwa masu kamar haka. Mutane kada su zama ƙauyawa, su riƙe facts waɗanda za a je kotu ko za a je gaban wa ko za a je gaban hukumar zaɓe domin su ɗauki haƙƙinsu da zaɓin su wuce.
Na'am. A saboda bamu da lokaci, tilas ana ya kamata mu dasa aya ranka ne a wannan satin. Muna godiya ƙwaran ƙwaran gaske da ka ansa gayyatar mu da duk lokacin da muka gayyace ka baka ƙasa a gwiwa wurin ansa gayyatar mu. Muna fata wani lokaci inda dama ta ba mu za ka sake amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
Masu kallon mu, idan kuna bibiye tare da mu, kun ji yadda muka tattauna da bakon mu na wannan makon a cikin shirin siyasar mu a yau. Kuma mun tattauna ne kan ranar demokuraɗiyya, inda a farko muka ji ra'ayoyin al'umma, daga bisani kuma muka dawo muka ƙara jin wato ra'ayoyinsu. Kuma kun ji yadda bakon namu ya yi mana sharhi karanta mecece demokuraɗiyya, shin ana demokuraɗiyya a Najeriya ko ba a yi, kuma kun ji al'umma abin da suka ce. A madadin babban bakon namu da al'ummar da suka bayyana mana ra'ayoyinsu a wannan ranar, da kuma nima dubun shirin da ke jagorantar wannan shiri a duk mako, da hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin namu na FTTV, da daukacin dukkanin abokan aiki, Abdurrahman Abdurrahman ke cewa da ku mu kasance da ku a wani mako domin jin mu da kuma kallon wani sabon shirin da za mu kawo muku.